أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. اللهم صل. ولعنة الله الدائمة على أعدائهم من الأولين والآخرين. To yanzu za mu tafi abin da ya shafi a wilada ta Amirul Mu'minina, amince Allah ya tabbata a gare shi. Da yake watan Rajab, ko jiyan ma nan kaga mun dan tattauna cewa Imam Ali salamullah alaihi ba shi kaɗai ne daga cikin a'imma wanda ya zama aka haife shi a cikin watan Rajab ba ko? Akwai Imam Baqir, amince Allah ya tabbata a gare shi, aka haife shi ranar 1 ga watan Rajab. Sai kuma Imam Muhammadu Jawad aka haife shi 10 ga watan Rajab. To dukkaninsu salamullahi alaihima wa ala abaihima. To amma Imamuna Ali alaihi salatu wassalam, ranar sa yau ita ce za mu takassusi a kai, ya zamo mun yi magana a kanta saboda taƙaituwar lokaci da muke da shi insha Allahu. Neman albarka, ba mu sani ba me cewa Ƙur'ani ya fi manzon Allah daraja, ko zai biyo mu a nan gurin? Ba daren haihuwar manzon Allah ba kaɗai, ga na daren yau zai zama daren haihuwar Imam Ali, kuma shi ma ya kasance haihuwarsa ranar Juma'a ce, 13 ɗin ga Rajab. To kaga sai ya zama Juma'a nan a kula da ita. Shine yasa muke cewa batun Litinin ɗin nan akwai wata ƙullalliya a ciki. Yawwa, Juma'a nan Annabi mai Juma'a, Ali mai Juma'a, Fatima mai Juma'a, Khadija mai Juma'a. A'a jama'a, wannan alamar fa yana da Juma'a babbar rana. To kuma za a yi babban bako sai a zama ba za a karɓe shi ranar Juma'a ba. Ko a zanen mahukunta za ga sun fi sa Lahadi ko Monday in za su yi bako a gari, saboda daman ta su je ai ta Turawa. Saboda mu karɓe ta ne sai Turawa suka yi dabara suka ce Annabi ma ranar Monday ne ya zo. Mun daina yadda da ranar Monday ta ku, mu Juma'a ce aka ce mana ko daga yayan Annabi. To shikenan. Alwalada ta Amirul Mu'minin, aminci Allah ya tabbata a gare shi, 13 ga watan Rajab, shekara ta 23 abin nan ƙabalar hijira, kama Annabi ya hijira daga Makka zuwa Madina. Ya shahada 21 ga watan Ramadana, shekara ta 40 cif bayan hijiran manzon Allah, shekara ta 661 miladiya ta haihuwa Annabi a Isa kenan. Imam Ali alaihi salatu wassalam sunansa Ali bin Abi Talibi, ba abin nan Abi Talibi kuma dan abin nan Abdul Muttalibi. An lura a mahaifiyar Imam Ali ita kuma sunanta Fatima binta Asadi bini Hashim bini Abdul Manafi. John sun haɗe da Annabi, taku uku haka sun haɗe. Fatima binti Asad, ka gani ko, ita ma duk dama ana ma kiranta da Bahashimiyar da ta fara auren Bahashimi ta haifi Bahashimi, wato Imamu na Ali alaihi salatu wassalam kenan. Ka gani, Bahashimiya da ta haifi Bahashimi, kaga ta farko ina kiranta da haka, ita Fatima binti Asad. Daga sunayen Imam Ali alaihi salam, muna gudu, akwai maganganun da ya kamata a ce an yi a can, amma saboda takaita. Daga sunayensa wa alƙabu da laƙubba da yake da shi, ismuhu ash-sharif alladhi warada fil kutubi as-samawiyya, sunansa mafi girma wanda ya zo a cikin littattafai samawiyya wanda aka saukar da su a sama, at-taura, injila, zabura da abin da ya shafi to kafin Qur'ani kenan, ko Qur'ani ma haka aka ya zo a ciki. Wani suna ne? Yace ana ce masa Iliya. Ba cikin Qur'ani an ce salamun ala Iliyasin ba? Mai Hausa kuma ya ce salamun ala Ali Yasin. To in ma ka ce Ali Yasin ko ka ce Iliyasin, to Iliya din da shi ne salamun ala Iliyasin. To Iliya ɗin nan shi a Ali. Akwai wani mawaƙi ana ce masa Damun Bege ko? To Allah ta'ala ya bashi dami dami na rahama, alfarman Amirul Mu'minina. Tun kafin waƙiya a bace ya taɓa wata waƙa ake cewa Muhammadu Iliya Shubbar Shubbairu Fatima. Amma waƙa ya ce shubur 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 shubur, kamar ma ba masallaci sai ka yake duk lokacin da akwai yan ana yan matasa da yan kuruciya kuma damun bege ne. Sai ka ji duk shubur shubur ake cewa Muhammadu Iliya Shubbar Shubbar Fatima. Amshin waƙar tasa kenan dan bege lokacin da ya ta. To Muhammad a littattafai saukaku haka yake, Muhammad haka ya zo, Iliya kuma Imamu na Ali Sai Shubbar Shubbairu, sai kuma Fatima ita ma ta zo a sunanta a haka. Ko na jikin al'arshi da kursi da waye da haka ake. A gani ko? To shine so sai ke cewa shine Iliya au Iliya ko Iliya ka ja ko ka ce Iliya, gashi Iliya sunan Imam Ali ne mafi tsada. An lura kai Malam Iliya. Yawa zalika fi taurati, wannan haka ya zo a cikin attaura galiban mafi yawa, ka gani ko? Amma wa fil injila, a cikin injila sai kuma suka ce Haidara, Haidara. Injila mafi yawan sunan Imam Ali za a faɗe shi a injila Haidara, Haidara, haka ake kinsa. Wa fil zaburi, a cikin zaburi shi kuma, a cikin zabura ita kuma Qarutiya, Qarutiya sunan Ali ne, Qarutiya, ka gani ko? Fil ruwaya, a wata ruwaya kuma ce Iliya au Iliya. Iliya ɗin nan fassara ta ita ce alwaliyu min ba'dir rasul sallallahu alaihi wa sallama. Ka gani? Masalla ita Iliya take nufi. Kaga dai Iliya sunan jagora, in zaka fassara shi masa jagora, to Iliya kenan. Alwaliyu ba'da rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, jagora bayan manzon Allah. Wa Haidara, ita kuma Haidara me take nufi? Yace as-siddiqul akbar, aka Haidar take nufi ita kuma Haidara as-siddiqul akbar wal faruqul a'zam, duk ita ce wannan. Shine siddiqu, kai ne Faruqu, inji Malam Mustafa kana ko Ali, kai ne siddiqu, kai ne Faruqu. To haka yake. An lura sunayen da aka kidnapping ɗinsu kenan. Gani wa qarutiya, akwai kuma qarutiya, ita kuma habibu rabbihi. Qarutiya ita kuma abin da take nufi habibu rabbihi, abin san ubangijinsa ko masoyin ubangijinsa, duk haka suke so yake. Ai ba a soyayya ɗaya ko mace ce in kai kake so ba ta so, in ka je ta ɗiya take yi ta baka baya, ko ta daɗe bata fito, ko ta je ma bata nan, ko kuma sai babanta ya zo soro ya tsaya, ko wani lokacin kana je ba za ki mana ba, an lura? To amma tana son ka kana so fa, kana gida kana shirin zaka to tana shiryawa kan gaje. An lura? To shi ne yake cewa ƙaruɗi abin da take nufi habibu rabbi, masoyin ubangijinsa. Kuma ai an yi haka ko a lokacin kan a fita Khaibar, da manzo Allah ya ce gobe zan ba da wannan tuta ga wanda Allah yake son, Allah yake son manzon Allah, manzon Allah yake son sa, Allah yake son sa. Allahumma salli ala Muhammadan. To sai me? Sai Abul Hasan. Wa kunniya aidan bi Abul Husain, ana masa kinaya da Abul Hasan. Wa kunniya har wala kuma ana masa kinaya bil Abul Husaini, duk wanda ka faɗa duk ɗaya, ko Abul Hasan ko Abul Husaini. Wa Abul Sibtain, ana kiransa da baban jikoki biyu, wa huma al Hasan wal Husaini Sibtaini, ka gane ko? Alaihi assalam. Ana ki a sibtar Rasulillahi sallallahu alaihi, jikokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa sibit shajara, ka gane ko? A zatul agasan, jikokin bishiya mai albarka mai yawan rassa, shine zatul agasan alkathira. Wa asluha wahid, ɗayan tushen ta ɗaya. Wa yukanna kuma bihi amma yuktharu auladuhu, irin wannan da ake cewa shajaratun zatul agasan, ana wa kinaya ga wanda yake da yawan 'ya'ya, a gani ko? Da wannan sunan faya kunu bi manzilatil qabila, yana zama a manzila na kabila. A kabila daman wani mai gida guda ɗaya ya haifu, kamar da ake ka samu unguwa guda sai ka an ce duk 'ya'yan wane ne gida, asalin ma unguwar gida ɗaya ne aka rarraba. Yanzu Zariya muna cewa sa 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 sa, ko kai ƙaton gida a ce babban gida, sa san wane, sa san wane, sa san wane, ko nan jihar Kano kuma a ce wajen wane, wajen wane, gefen aka in an yi gidaje kala kala. To shine abin nan. Kama yukanna alaihi salamu bi abil raihanataini, haka kuma ana masa kinaya da cewa baban raihanataini, ka gani ko? Jin daɗin ƙanshin hancin da idan manzo Allah su biyu. Wa huma ala Hasan wal Husain da dai alaihi salam. Yace id qala annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama fi ma awsahu bihi, nan lokacin da annabi yake masa wasici a qabala wafatihi, kafin ya shahada, daga cikin wasicin da yake ya Imam Ali salamullahi, ya ce masa salamu alayka abas raihanatayn. Imam Ali ya je ya ce amincin Allah ya tabbata a gare ka baban ƴan lele na guda biyu, usika bi raihanatayya, ina maka wasici da ƴaƴan nan na guda biyu, a kula mun da su. Daga cikin wasiyar manzon Allah, a kula mun da su. Saboda haka ake kiransa abur raihanataini.
Kama kannahu bi Abi Turab. To wannan akwai maganganu akai cewa ana masa kinaya da Abu Turab ko Abu Turab. Wannan mai littafin gashi daman masadir ne na sunna ko maulidin sai da Zahara da muke ko da na sunna muke yanzu ma da shi muke, in mun gama ne za mu shiga shi ma wannan na sunna ne, amma zai kawo mana ruwaya da ya kawo ta ƴaƴan annabi. Mun yi Ashura da ruwaya da ya kawo ta sunna, kuma duk mun ji yadda aka yi Ashura. To amma yanzu za mu kawo maulidin Imam Ali salamullahi alaihi da ruwayar da ya ce kuma ya ji ne daga iyalan annabi. Yanzu za mu muna wani gida ne, saboda haka duk abin da aka ji daga wani gida muka ɗauko. Saboda haka ana kiran da Abu Turab. Abu Turab yana daga cikin sunan da ake cewa Banu Umayya sai kaga wa Imam Ali. A tarihin da suke kawo sun ce wata rana manzo Allah ya zo zai wuce gan shi a waje yana birgima. Ka je fa kaman kolo. Lokacin yana da aure, wai ya budu budu da kura. Ya akai? Wai Fatima ce ta bata masa rai. Allah ya tsiniya mai faɗa wannan magana. Ma'asuma? Bizatur Rasul? A ce ta bata mijinta rai? Har ya zo ya yi wani busu busu? Saboda irin wai ya shiga tension ɗin matarsa? Sai manzo Allah ya tashi yake ba shi haƙuri wai tashi Abu Turab, tashi kai mai ƙura, mai budu budu. Yanzu kaga ai ko ba ga musin nan ba? Yawwa, ai irin su ne zaka sun zo waje sun yi budu budu da ƙura ko? Zabo wai an ba da masa da gida, kila ba ba shi kuɗin alewa ba. To wai Imam Ali ne ya saka, saboda haka ake kiransa da Abu Turab. To wannan Banu Umayya in ma sunan ya inganta sun lalata shi, in ma kuma sunan ne zai kirkira. Amma ta inda za mu ce wannan suna ya inganta, mu ɗauko can inda Allah ta'ala ya kawo mana a ƙarshen suratul Naba ko cewa inda kafirai in sun ga bala'i ya bala'i su ce za su yi buru wai kul kafir ya laita ni kuntu turaba, ina ma ina cikin mabiya Ali. Abu Turab kenan, saboda shine mai magoya baya da yawa. Yanzu wani taro ne ai a ce kai kaga mutane kaman kasa. To yanzu ai Abu Turab shine yake da wannan. Je Karbala ka gani, sai ka ɗauko hoton taron Karbala, ɗan waye ake a nan taron, sai ka auna da duk wani taro da ake a duniya, kaga mutane kaman kasa. To wanda bai taɓa shiga wannan taron ba in ya je lahira ya ce ya laitani kuntu turaba, ya laitani kuntu turaba. An lura? To kamar irin wannan akwai wannan. To kun ga tunda akwai aya a Qur'ani, to akwai ɗan ƙanshin ƙinshin kishin ɗin wannan sunan original ne, an dai shafa masa baƙin fendi ne. An lura daɗa. To da dai malamai suna jin mu, kuma makarantar Imam Baqir shi je take da abin da aka turo mana a ilmance. Yauwa za mu zo nan mu ƙara cewa to kun gani fa mun samu ƙari, da mun ce malamai sai riƙa turo mana ko, to muna saurare. Abu Turab akwai hanyoyi daban-daban lalle a cewa na makaranta a littafi na wani Najahu Ta'i da yake cewa Abu Turab sunan Banu Umayya ne suka sawa Imamu na Ali salamullahi alaihi. To shikenan, wa qala lahu yawman ijlis ya Aba Turab. Wata rana abwa na tsantsalko yawa bi Abi Turab ko ya ce lamma ra'ahu sajidan, wata rana manzon Allah ya gan shi yayi sujada mu'affiran wajahu, yayi sujada. Ba muna ta'afiri ba, me ta'afiri? An gama sallah ga haka ko kace shukran lillah, shukran lillah, shukran lillah, ya ka shukran lillah, shukran lillah, shukran lillah, kai haka shukran lillah, shukran lillah, shukran lillah, ake ce mana sujada Yahuda. Ai duk ɗaya ne da wanda ya shi ka kula in sun gama sallah ya sun yi ta halin ta iyaye da kakanni, wai irin ta Yahuda sujudi shukuri ce fa miki. To ta'afiri shine shukran lillah, shukran lillah, shukran lillah, shukran lillah, shukran lillah, so uku uku ake faɗa ko, kaga an ga haɗa tara kenan ko. To amma mutanen nan sai ya zamo da yake ana yi da imai, in ka je cikin fitinannu kakai asara ta saboda tana da falala. A ne ko? Eh, in ka je cikin wanda ba sani ba ana yin imai. In ka haka kace ka san ana yin shukran lillah, shukran lillah, shukran lillah, na manta 12 ne. Zaka shukran lillah, shukran lillah, shukran lillah, sannan sai ka shukran lillah, shukran lillah, shukran lillah, shukran lillah, shukran lillah, shukran lillah, sai ya ƙara shukran lillah, shukran lillah, shukran fa uku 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 so huɗu nawa kenan? 12 ko? Alhamdulillah. To mi salati albarka a imma 12. Muhammad. To ba asara irin wannan abun, amma ana yin dabara. Ba ma hasara amma muna dabara. Me dabara? Shine in kai ka gaje shukran lillah, shukran lillah, shukran lillah uku ko? Na haka ne ko? Shukran lillah, shukran lillah, shukran lillah imai, na haka ne. Shukran lillah, shukran lillah, shukran lillah imai, na haka ne.
Shukran lillah, shukran lillah, shukran lillah, na dawo ne. Amma dai baka daga ba ko? Ka san akwai wani kuma bayan an gama sallah ne. Yawa jam'i ne ma aka yi, wani mutum ya zo yana kallon yan uwa suna ta sallah. Da ya ga an gama sai aka yi sujudi, shi ko ya ce haba, ko da na ji dole ai ba'adi. Ko da na ce ai dole ai ba'adi, ai sallar ƙara ƙaran da aka yi a ciki yayi yawa. To shi abin da ya sani kenan. Ko ka lura ba? To saboda haka sai mu dabara mu tsamar da kanmu. Kaga dai gashi nan asalin Abu Turabi, Imam Ali yayi wannan ta'afir din ne. Manzo Allah ya gan shi yayi budu budu da kura saboda ya narke a Allah. Ka gani ko? Wajahu fitrab, ya murgina kafarsa akan ƙasa. Wa qala yawman, sai ya ce masa wata ijlis ya Abu Turab, ya kai sarkin burhina fuska da ƙasa, zo ka zauna kusa da ni. An lura? To haka aka ce manzo Allah ya ce. Ka gani? To tunda kuma ilimi ai kaga kogi ne, yana da faɗi. Kowace za mu ji ta sai mu tsaya mu duba wace ce tafi kama da hankali da girma ga Ali, ba kaskanci ba. To muka mai kaskanta sai mu watsa wa kaskantattu. To qala rawi, mai ruwaya ya ce wallahi ma kana ismun ahabba ila Ali ko ahabbu, to shikenan ahabba ila Ali alayhi salamu minhu, babu sunan da ya fi soyuwa a wajen Ali sama da wannan sunan. A gani? To sai ce mana Haidar mai haƙarami, shi kuma wa Haidaratu, da kuma Haidaratu mai haƙarami, wa huwa mashahurun, shine yafi kaman shahara. Ka gani ko? Yace zakarahu alai huwa alaihi salam, shi da kansa ya ambace fi mubarazatihi, a lokacin da za su koma a wajen mubaraza da Amr bin Abdul Wud, ya ce ana allazi sammanni ummi Haidara, ana allazi sammatni ummi Haidara. Haka ya faɗa wa da Amru. Kaga slogan ɗinsa kenan kafin ni ne fa babata take kira na da jan zaki, ba zan bai babata kunya ba, sai na gwada mata ni jan zaki ne. An lura? Haba, wannan taken da babata take masa sai tuna. Kaga sun sa da rinka zaga ɗanta ko sannan namijin duniya, yawwa, sannan namiji, yawwa. To kaga ɗanki in ya je ana fafata ta ce ka mama fa da gida ta ce mun namiji, kawai sai ga ya ƙara murjiya ya kuma towa, ai ba zan ƙarya ta babata ba, ai Allah sai ya kona ni. Babata ta yi ƙarya? A babata ta fi ƙarfin ta yi ƙarya. To shi ma Imam Ali ya ce ana allazi sammanni ummi Haidara, kai sai ya diran masa. An lura? To shine wa kana li hadha al-laqabu haibatu. Wannan laqabin shi kadai ma an faɗa sai ka ji wata haiba ko kaga dan ɗazu ai na farko da muka ce Haidar, sai da wani ya ce eh na san a Iraki akwai wata runduna da aka tanada saboda irin an yi asdan na rungun ɗumi, wasu sun faɗi sun kasa tasowa. Akwai wasu da ake ce musu Haidariya, in suka ce Haidar ɗin nan suka taho, ba ma za ka san, sai dai kaga mutumin kawai sun ɗauko shi. Idan duk rintsi in dai yan Haidariya nan suka zo aka ce can fa ana tunanin hashayi dai an samu, wallahi in suka sai kira Haidar ɗin nan, Haidar Haidar, suka danno cikin taron nan, wallahi dai ka san dago wannan da aka ce ko suna in yi ma sai dai ka san dago wannan wanda aka danne din ya kasa dagowa. In suna kusa aka ce an kawo wasu mutane da su yi ga dalilin da muka zo ma lokacin da muka je a almajiran malam Zakzaky sun zo, sai da kairin Haidar suka zo. Haka suka yi irin yadda har za suke su kama hannu su buɗa duk taron nan, sai ga mun samu fili a ciki mun ratsa, tunda mu kaga baƙaƙe ne ba ma cin kaji a Najeriya sai ɗata ko wanda da suke ci, kaga an aka bangaje mu in ba na kadar ba sai a samu matsala. A ba sai Haidar ya kawo mana ɗauki, aka buɗa mana muka shiga muka ziyarci Imam Hussein da sauransu har wajen Abul Fadl ne ma nan gun ban san ko suna ɗan nesa ne ba, akwai wata malama ko malama Fatima ma gun aka ce mata ka ta shiga wani hali can ko sai muka an ce Haidar ɗin nan kan ajima ko garrawa. To saboda haka Haidar kenan suna ne da yake yana da haiba wannan laƙabi, wa rahabatun ko kuma wa rahabatu kuma fil qulubi, kuma sannan yana da kwarjini a zuciya, yana da haiba a sunan. Shikenan bari mu wuce. Al-Murtaza, ana cewa da Imam Al-Har wala Murtaza fil hadithil qudsi, shi kuma hadithil qudsi ne na Allah ta'ala ya faɗa. Ka gani, raditu aw raditu Fatima li Ali, na yardewa Al Fatima, ma'ana na bashi ita, shi na yadda ya auren mun ita. Har da aka haife da ya ce ina son ta, ina fushi da fushin ta, ya ga annabi.
A kula da ita, ka a fusata mai ita. Wannan wasiya haka Allah ya yi wa manzon Allah da ya bai Fatima ita. Ina santa, ban san ɓacin ranta, in ta yi fushi na yi fushi, in ta yadda na yadda. Sai da Khadija da za ta bar duniya haka ta ce da Annabi, ina santa, in ta yi fushi na yi fushi, ka gaya wa mutane kar wata mata ta sa hannu ta mara mun yata. An taɓa marinta a gida kenan. Ka gaya wa mutane kar kowa ya dakan mun yata. An dake ta kenan? An dake ta. Ya ake sai da aka ji ta san za a yi wannan abubuwa. To cikin wasu yadda to wannan yadda ne, bari mu tsallake wannan magana ba ta da daɗi. Raditu Fatima li Ali. Allah ya ce na yadda wa Ali da Fatima, na ma'ana na bashi ita. Wa aliyan laha, shi ma Ali na yadda mata, na zaɓa masa Fatima, na zaɓa wa Fatima Ali, na zaɓa wa Ali Fatima, inji Allah. Kai fa huwa al-mardiyun, shine yardajjen Allah. Ka gane ko? Shine ai da aka ce nan alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibihi ahadan. Masanin gaibu baya bayyanar da ko mutum ɗaya daga cikin gaibin nasa. To wannan Allah ne ko Muhammadu ne? Tunda sai aka ce illa man irtada min rasulin, sai wanda ya yarda da shi daga cikin mutanen annabi. Illa man irtada min rasulin fa innahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi. Shine mai kai komo dama da hagun yana ba annabi tsaro. Sai an gaya ma waye? To shi ma ya san gaibu. Inji Allah, alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibihi ada. Allah masanin gaibi ne, bai iddila an tada kowa gaibinsa ba. Yace kowa bai nuna kowa ba illa man irtada, sai wanda yadda wannan murtaza din da ake gaya mana sai shi. To alimul gaibin nan fa bai ware annabi a ciki ba. Ina mai cewa Qur'ani ya fi manzon Allah? Alimul gaibi da ya tashi faɗa fa bai fa ware annabi ba. Kuma shi hasadu suna in bai tuna ba, in ya da zai iya tunawa. Ya ce Qur'ani saboda yana siffar Allah ne ko? Can nace in kana son ga Allah ka kalli annabi Muhammad ko? In ya manta ai a shika-shikan musulunci nawa ne a aqidar su ta Ahlus sunna wal jama'a? Asadus Sunna ya ƙirga mana shika-shikan musulunci nawa ne? Shida ne? Na'am? Biyar ne? To bari in lissafa muku abubuwan da ake suka zama shika-shikan musulunci. La ilaha illallahu Muhammadun Rasulillahi, sannan tsaye da sallah, sannan zakka ko, sannan azumi, sannan hajji. To ai sun zama shida. To akwai 2 in 1. La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah a matsayin ɗaya take. Azadu zinna guda shida da inga kirira. La ilaha illa, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, to ɗaya. Sai sallah, sai azumi, sai zakka, sai hajji. In kuma manta kuka sai ku ƙara shida ne. Amma kun ce guda biyar ne, duk littattafan kuma duniya na haka suka rubuta biyar ne. Ashe wannan biyun a matsayin ɗaya suke. Ashe da Allah da Annabi ɗaya ne? Haka ne. Ya ce kaka ji tsoron uban kowa ka ce Qur'ani ya fi manzon Allah daraja. To kai ma kar ka ji tsoron uban kowa ka ce da Allah da Annabi duk ɗaya ne. Da Allah da Annabi duk ɗaya ne. Kar ka ji tsoron uban kowa, kamar yadda Azad din na ce kaka ji wai kai a ji tsoron uban kowa a ce Alqur'ani ya fi manzon Allah daraja. Na san Qur'ani ya dinga tsi dama a shi sai na gano na hadisi da Annabi ya ce rubbal qari'u lil Qur'an ya qara'ul Qur'an wal Qur'ani yal'anuhu. Da yawan masu karatun Qur'ani da suna karanta Qur'ani, Qur'ani yana tsine musu. Kana daga jiki hasadin sunna, domin ka fifita shi ga ubangidansa. Alqur'ani zancen Allah ne, zancen Annabi Muhammad ne. Ma yantiqu anil hawa in hu illa wahyun yuha, da abin da ya faɗa ko da ba a sa a Qur'ani ba wahayi ne shi ma. To amma hasadin sunna yayi batan kai, Allah ya shirye shi gaba ɗaya da mu dai. To shikenan, Murtaza ta za mu ga wannan magana ko? To shikenan, wa abin nan fa huwa maradiyin af'aluhu, Allah ya yarda da duk aikin Ali, wa aqwaluhu, Allah ya yarda da dukkanin maganganun Ali inda Allah, aikinsa da zancensa gaba ɗaya yarda ne a wajen Allah. Wa huwa aliyun zurrida, shine Ali zurrida, Ali ma'abucin rida anillahi ta'ala, ma'ana ma'abucin yadda daga Allah madaukakin sarki. Sannan kuma ana kiransa zurrida, ma'ana bayan shi yana da rida a cikin 'ya'yansa har wala yau.
Shine imamuna Ali Ar-Rida salamullah alaihi har wala yau. An lura? To dada wannan dai babu madinatul ilmi, ana kiransa da ƙofar birnin ilimi. Qala fihi habibuhu ko rasulullah. A cikin wannan magana habibuhu rasulullah, masoyinsa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ya ce ana madinatul ilmi, ni ne birnin ilimi, wa aliyun babuha alqofata, faman arada al-ilma falyatihi min babihi hasadus sunna. In kana son ilimi ka zo wajen Ali. Yawwa, kaka ji alima ka kas ba ilimi suke ba ko ilmar da ku suke a ƙasa. Ne ko amirul mu'minin, sarkin mu'minai fa bihi laqabahu annabi sallallahu alaihi amirul mu'minin, shi ma laqabin da manzon Allah ne ya masa. Ka gani qailan ya ce sallimu ala aliyin bi imratil mu'minina, ku miƙa wa Ali jagorancin mu'minai, ku bawa Ali sarautar mu'minai, shi a sarkin mu'minai. Fa khussa alaihi salam bihi, shi kadai ne ake cewa amirul mu'minin. Akwai inda ma ruwaya ta zo daga manzon Allah, duk wanda aka ce masa amirul mu'minina ya ansa ya fita daga musulunci. An lura? To ita ma wannan tana daga cikin sunan da aka yi kidnapping din ko, amma ƙa'im zai zo ya karɓo ko sai ya ba da kuɗin banza, Allahu a'lam. An lura? Wan farada bi hadha al-laqab, Imam Ali shi ya kadaitu da wannan sunaye. Fala yasharikuhu fihi ahadun gairu, ko ɗaya daga ciki ba wanda ya shafi tarayya da shi. Duk wanda aka gaya masa ɗan fashi ne, taqammusi yayi, ba sunansa ba ne. Kowa ya kaji an ce masa amirul mu'minina. Hatta a'immatul huda, har a cikin a'imma ma ba wanda ya shiga ya yadda ake kiransa da amirul mu'minina. Da ka gaya mana cewa wannan sunan babanmu ne shi kadai Allah ya ce. Wani baya sa wannan rigar tasa ce shi kadai. An lura? Alaihi musallamu ce Allah. Faman dunahu aula, wane ne ba Ali ba wanda ya cancanta a ce masa sarkin mu'minai? Tambaya. Yawwa, to shikenan an ba da amsa. Babu. Ne wa qad laqabahu rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sayyidul muslimina, kuma manzo Allah ya kira shi da shugaban musulmai, sayyidul muslimina. Wa imamul muttaqina, manzo Allah ya masa laƙabi da imamul muttaqina. Wa qa'idul gurrul muhajjalina, jagoran yan aljanna. Jagora qa'idul gurrul muhajjalina su ne wanda aka zo da alamomi na alwala da yasa anuruhum baina aidihim ɗin nan. Ana kawo mana misalai a nan, malamai suna kawo a gurin muhajjalina, mutanen manzo Allah an je duk za a zo da alama. To amma yanzu irin in na kawo wannan batun, bari mu ba alama daga ciki akwai wannan ta'afiri din, wanda bai taba ta'afiri ba in an je lahira za a gane shi. Duk wanda bai taba ta'afiri ba, a ina ai zai tone fuskar sa didim, ba zai zo yana yasa anuru baina aidihim wa biaymanihim. Ka gani ko? To saboda haka wannan shine alal akalla kenan. Gurul muhajjalina mutane ne masu alamu, alaman nan kuma ita ce wanda aka yi musu shaida. Wa sayyidil arab, ana kiransa shugaban larabawa. Wa sayyidil ausiya, ana kiransa shugaban wasiyai. Wa yasubul mu'minina, ana kiransa magana ɗisan muminai. Yasubul mu'minin, magana ɗisan muminai. Sarkin ƙudan zuma shine a Arabiya ake ce masa yasubu, sarkin wanda ake cewa suna da sarauta ai. In ya zo jikin bishiya ya sauka, to nan za a tare. Amma in yana nan zanne sai dai a je a yi yawo a dawo. Hakan aka yi rashin sa'a zuga sarki ta biyo ta waje, in kiyaye da wancan to sai an zo an harbe ka. In ko shine ya harbe ka, ai kowa zai sai ya samu rabon sani ma. Ya asubu kenan. Saboda haka duk wanda Ali ya taba ce masa Allah ya tsine masa, mu ma mun ce Allah ya tsine masa. Duk wanda Imam Ali ya taba ce masa Allah ya isa, mu ma mun ce masa Allah ya isa. Duk wanda Imam Ali ya ce masa Allah ya masa albarka, mu ma mun ce Allah ya masa albarka. Kowaye a dunkule ba ba da ya asubu kenan. Magana tsitsan a muminai. To na kawo da kai da yake ba ku da littafin a hannunku ko? Wai ina jan mu ne a guje, amma dai a yi haƙuri. Wannan babban infaki ne na lokacinka ka baiwa wasiyin manza. To shikenan, ban ga ya asu yawwa wa sayyidi wa sayyidi al yawwa ya asu kenan kada waliyullah, manzo Allah ya masa laƙabi da waliyullah, wa habibullah da habibullah, wa Abdullah da Abdullah, wa asadullah shine asadullah, wa saifullah shine saifullah, wa wasi rasulullah shi an wasi rasulullah, wa khalifatu rasulullah, wa aqu rasulullah, wa wasiyuhu, wa waziruhu, wa fata quraishin shine matashin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Fata quraishin shine matashin Larabawa. La fatan yawwa, la saifu illa Wala fatan. To shine ya ce fata Quraishin, in ana matashin Quraisha, to shi annan. Wa Zulqarnaini, shine Zulqarnaini. To mun taɓa wannan karatun a nan makaranta, wani ya je wai bai wani labari ko. To kuma kaga ba ni za a gane na Qur'anin na Zulqarnaini aka ce eh, shine dai Ali ko. To shikenan, Ali ne Zulqarnaini da ake faɗa. Wa qasimul janna wan nar, shine mai rabon wuta da aljanna. Was siddiqul akbar, shine siddiqul akbar. Wal faruqu, Ali ne faruqu, alladhi farraqa bainal haqqi wal batil, shine matantanta ta Allah. Aka manzo Allah ya ce da kai ne ake gane na Allah bayana, da kai ne ake gane ba na Allah ba. Ali kenan. An lura? Wa yasubu din, shine magana disan addini. Duk mutumin da yake son Ali, to shi kuma zai zama duk inda yake addini zai mai tsarki. Ka gani ko? To shine wuladatuhu. Bari mu haihuwar shehu ce. Haihuwar Imam Ali alayhi salam, ya ce ulifat fi maulidihi, a fi maulid amirul mu'minin alaihi salam fusulun aridatun wa kutubun kathiratun. Ulifat fusulun, an wallafa fasaloli, ma'ana fusul littafi da ce fasali na kaza, in ka buɗe littafi zaka je nan fasali mai magana akan kaza, fasali mai magana, an lura? Wa kutubun kathiratun, da littattafai masu yawa, fusulun kathira wa kutubun kathiratun ulifat, an rubuta ta fi maulid amirul mu'minin alaihi, a cikin batun haihuwar Imam Ali. Suna ina? Sai yanzu ka fara zuwa mana. To mun gode Allah ma da ba mu bar duniya ba muka samu wannan abuwa. Idh lam yakun amran adiyan, domin ba al'amari ne wanda yake adi ba. Haihuwar Imam Ali ba al'amari ne adi ba, al'amari ne da aka yi duk duniya ne da ta san an yi shi wannan abun. Ka gani ko? Min jihatin, ta kowace fuska, ba adi ba ne ba. Imam Ali ba mutum ne adi irin kowa ba. Bari mu ce ba haihuwa ce irin ta kowa ba, ba kuma mutum ne adi irin kowa ba. Wa min jihatin ukura, ta wani ɓangaren kuma kana amran ma'rufan, sannan kuma al'amari ne sananne, an san shi kafin a yi, akwai wanda suka san za a yi. Bayan an yi shi kuma har wala yawa duk duniya aka sani. Mun taɓa wata majadala na san da wasu mutane da na ce nan ba a taɓa ba kafin haihuwar Imam Ali irinta, kuma ba a yi irinta ba. Ka san wani ya ce ka gani, ka gani, ka gani, suna da mata annabi kenan. Shi yasa nan gun da buƙatar in tsaya. Akwai wani ɗan ƙungiya da ya taɓa zuwa ya same ni har gida. Ya zo ya ce yana tambaya guda huɗu. Na ce to me tambayoyin naka? Sai ya ce mini dama an ce ku 'yan shi'a wai kun ce na farko ya ce an ce kuna cewa Sayyidina Ali a cikin Ka'aba aka haife shi, kuma mu wallahi ahlus sunna wal jama'a ba mu yarda da wannan ba. In za a haifi wani mutum a cikin Ka'aba, ai manzon Allah ya kamata a ce an haifa. Kaji kamar gaske, kamar yana ƙauna annabin. In za a haifi wani mutum a Ka'aba, manzon Allah ya kamata a haifa a Ka'aba, in ji shi. Nace eh gaskiya haka ne, kana da gaskiya, amma a tunanin ku na ahlus sunna da kuka ɗauka Ka'aba ita ce guri mafi tsarki a duk duniya ba inda ya fita. Sai ku ya firgice, to ina ne ya fi Ka'aba? Dama an ce kuna da Karbala, ashe ko da gaske ne? Eh, na ce a to ai kaga ka yi tambaya ka ba kanka amsa kenan. Ai da daga ce ina ne sai ka tsaya baka amsa ka ba sai ka ga maka haka ne magana da kaikai. Wannan tambayar ba buƙatar ka zo ka san amsa. Eh to ina ne ya fi Ka'aba a wannan duniyar? Ina ce masa ka sako ce. Na ce masa ka san ɗakin da sai da Amina ta duka ta haifi manzon Allah? Ya ce eh. Ya ce duk duniya ba wata buƙu'a, ba wani bugire mai tsarki mai girman daraja a wajen Allah da wajen muminai irin wannan ɗakin da aka haifi manzon Allah. Ya fi Ka'aba shi wannan ɗakin da kake ji da gani. Ya fi Ka'aba daraja a wajenmu, domin kuma Allah bai da baƙo mafi girma irin manzon Allah a duniya. Dole ya zaɓa masa masauki mafi tsarki, mabiyinsa kuma sai a ɗauko tsarkin da yake biye da wannan tsarkin. Ɗakin Sayyida Amina da ta haifi manzon Allah ya fi Ka'aba daraja. Ina hasadin sunna? Ka san zai ce kai ya gai ya ka ɓaro ta. To kai ma muna jira kai mana bayani a kai. Ɗakin Sayyida Amina da ta haifi manzon Allah ya fi Ka'aba daraja. Har a lokacin na ce kuma ko ka san yanzu iyayen gidanku sun mai da ɗakin da aka haifi manzon Allah kawush. Wankin motoci ake a wajen yanzu. Gidan da aka haifi manzon Allah wannan gun da ya fi Ka'aba daraja, kuma haka ne nake faɗa hagun Allah. Amma yanzu kawo shi ne a Saudiya. Motoci ake wanki a wajen, haka na gaya masa a wajen.
An lura, na ce ita ko Ka'aba kai ɗin nan, manzo Allah ya ce, Allah ne ma ya faɗa hadisul qudsi, in mumini kake da aka kashe ka gara an baje Ka'aba ka fita daraja a wajen Allah. To kuma gun da ka fi daraja dan an ce an haifa Allah a nan wajen zaka zo kana kumfa baki. Kafin fa Ka'aba daraja kai kanka da kake ganin ka haka, in dai mumini ne kai. Da a taba ka an ji Allah gara an baje ta an rubuce ta. Ya shiru. Sai na ce masa me sauran tambayar ta guda uku, ya ce ba za a faɗa ɗin ba. Wai ba za a faɗa ba, to ba san me yasa ba. Ƙila wannan ɗin ta shiga. Ciniki ya faɗa a nan Najeriya yana jin tsoro kai ya faɗo sauran ukun ma ya shiga uku, ciniki ya faɗa. Saboda haka na ce sauran fa, sai ce ba za a faɗa ɗin ba. Na ce to shikenan. Wannan dai baka da makusa. Ya juya yana huci. Ina ne aljanan sun ba da ƙila. To wannan kenan. To kaga a haihuwar Imam Ali ba adiya ba ce. Yawwa, dalilin da yasa na faɗa, dan an haifi Imam Ali a Ka'aba, kafin sa da bayan sa ba a haifi wani a Ka'aba ba. Amma ɗakin Sayyida Amina da ta haifi manzon Allah ita ce ta fi Ka'aba daraja. Duk duniya ba inda Allah yake da shi yake ji da wannan bigiran, irin wannan bigiran da Sayyida Amina ta haifi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To shikenan sai mu wuce. Kaga ai mun yi maganin masu ko kada su zo su ce mana kaza kaza ko. To shikenan, ladal musulmi kuma a rufa ce a wajen musulmai. Duk musulmi sun san cewa tunda littattafan kowa da kowa sun kawo Imamuna Ali a cikin Ka'aba aka haife shi. Sai yake cewa nuqilat, kowace littattafai na musulmi, al'umma musulmi ta cirato akbara hu, labaran haihuwar Imam Ali, ko kutubul amma wal khasa. Nuqilat akbarahu kutubul amma wal khasa, littattafan amma kowa da kowa kenan, wal khasa da khasawa ta keɓantattun mutane da ma'ana littafin manya-manyan malamai keɓantattu da waliyan Allah, har ma waɗanda suke tarkace ne, har su ɗan Taimiyya masu rawaito cewa a Ka'aba aka haifi Imamu na Ali salamullahi alaihi. Anna Aba Taliba, cewa sun rawaito cewa Aba Talib ridwanullahi alaihi lamma ra'a zawjatahu Fatima bint Asad ridwanullahi alaiha fi shiddatil maqadi wa qad daraba hatta aminna at-talqu asabahu shay'un min al-ka'abati alaiha. To nan ruwayar ka da manta su to irin ruwayar ama din ciki na yan Taimiya. To ga ta ama cewa wai an kawo Aba Talib lokacin da sai da Fatima binta Asad ya ga tana yin naƙuda, sai ya jiransa duk ya ɓaci, tana shan wahalar naƙuda, ta yi doguwar naƙuda, sai ransa ya ɓaci, baƙin ciki ya kama shi. Shine wai sai fa akada nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, sai ya kama hannun annabi, ya gani biye da yi waja'a bihi, sai ya zo da ita, wahiya ma'ahu, kuma tare da shi ita din, ila Ka'aba, tana tare da shi tana naƙuda, sai ya kama hannun manzon Allah suka tafi Ka'aba. Bai yi wa manzon Allah kenan bayani ba me zai faru. Sai da suka je Ka'aba, wa qala laha, sai ce masa ijlisi ala barakatillah, ya ce mata zauna bisa albarkar Allah. Ka gane ko? Fa waladat gulama, ka gane ko? Masruran nazifan lam yura ka husni wajihi. Tana yawa ya ce zauna da sunan Allah, kamar a ce ijlis ala barakatillah, kamar a ce zauna, kamar a ce da sunan ubangijin musulunci ko. Tana zama sai ko ta haifi jariri, jaririn da ba taɓa ganin kyansa ba a kyan fuska, lam nazifan masruran, dan da in ka gani ranka zai farin ciki, nazifan tsaftatacce, lam yura ka husn waje, ba taɓa ganin fuskar da ta kai kyan wannan fuska ba. Kaga nan ma ai magana ce ko? Abu Talib ba gaban su aka haifi manzon Allah ba? To gashi nan ma manzon Allah bai taɓa ganin fuska irin wannan ba tun da ya zo duniya. Haka Abu Talibi ba ga da irin wannan ba. An lura? To kaga wannan kenan ruwaya ce ta sunna sai ka ce haka aka haifi manzon Imamu na Ali. Ta ga ta ama kenan. A wata ruwaya har wala ukura ta daban, anna Aba Talib huwa alladhi ajlasa, cewa Abu Talib shine ya zo ya zaunar da ita dakilil Ka'aba, cikin Ka'aba. Wa fi riwayatin ukra, a wata ruwaya ta daban kuma, annaha hiya allati zahabat bi nafsiha, to an kusa zuwa gida. A wata ruwaya kuma aka ce ita ce da kanta ta tafi, fanshaqqa laha jidar Ka'ab, kawai tana zuwa bangon Ka'aba sai ya buɗe. Ka gani ko? Mu'azzamatun, tana mai girmama a gare ta. Fa da khalat fiha, ta shiga ciki.
Wa makazat, ta zauna hunalika a nan sa'atin, tsawon sa'o'i. Sun makharajat, sai ta fito. Wa hiya tahmilu bi yadayha walidaha at-tahira al-mubarak, tana ɗauke da abin haihuwarta tsarkakakke mai albarka. Fa ammatul bahaja arja'ul kauni, sai kwarjinin wannan jaririn na hannunta ya mamaye dukkanin sasannin duniya, ma'ana duk duniya ne da aka sani. Wa umaran nabi sallallahu alaihi wasallama wa kaza Abu Talib abuhu ridwanullahi alaihi bisurur wal hubul. Da manzon Allah da Abu Talib suka shiga cikin farin ciki da jin daɗi da zai ganta ta zo da wannan jariri. Kun ji wannan ita ma? Ta nawa kenan? Ta uku ko ta huɗu? Ta uku je muka gawo? To shikenan. To sai ta huɗu. Kana zalika yawmul juma'a, kuma wannan ya faru ne ranar juma'a. To Ali mai juma'a, annabi mai juma'a, Fatima mai juma'a, Khadija mai juma'a. Ashara min shahrillahi al-asammi, tace 10 ga abin nan, ashara min shahrillahi al-asammi Rajab, 10 ga watan Rajab, ba da amal fili bi 30 sana. Ruwayoyin ama da muke kawo. 10 ga watan Rajab bayan shekarar giwa da shekara 30. An lura? Ai ba da maulidin nabi, bayan haihuwar manzon Allah al'azam a girman daraja ya tabbata a gare bi 30 sana, da shekara 30. Kun ji wannan? Ku rinka riƙiya. Au qila, yawwa. Ko kuma aka ce tarihu maulidihi, tarihin haihuwansa, ka gani sa'idun mai albarka, ma'ana dan aljanna, qabala hijra, hijratin nabawiyya a sharifa, kafin hijiran manzon Allah ce bi 23 sana, da shekara 3 da 23. Kun ji wannan ma? Duk wannan na'aman ne. Kama kila, kamar yadda aka ce har qabala, kafin da ne bi kamsi wa ishirina, da 25. To an kusa. An lura? Fa yakunu mauluduhu fi Makka, haihuwarsa kuma a Makka ne, fil baitil haram. Waya ama a baitul harami, fi jawfil Ka'aba, a tsakiyar Ka'aba al-mu'azzama, a ba girmamawa. Walam yakun wulida fi baitillahi ta'ala mauludin siwahu, ba a taɓa haifa wani abin haihuwa a ɗakin Allah ba bayan Ali, la qablahu wala ba'dahu, ba kafin sa ba bayan sa ba, ba wanda aka taɓa haifa. Fa huwa awwalu man wulida biha, shine farkon wanda aka haifa a ciki. Walam yu'lam anna ghayrahu wulida biha, ba kuma ji labarin an haifi wani ba a cikin ta bayan shi. Wannan fa ruwaya sunna ce jama'a muke kira. Wa tilka fadilatin khassahu Allah ta'ala biha, wannan falala ce Allah ya keɓance shi da ita, ijlalan li mahallihi, saboda girmama matsayinsa, wa manzilihi, da masaukayyarsa, wa ikraman li rutubatihi, da kuma girmama tartibi rutuba, ita ma rutuba tana daga cikin girma. Wa qad samarhu ummuhu Haidara, an ji kaji ko mahaifiyarsa ta kira shi da Haidara. Wa sammahu Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam Aliyan, manzo Allah shi kuma ya kira shi da Ali. Ka gani? Faradiya abuwahu bidhalika, mahaifansa guda biyu, Abu Talib da ita sai da Fatima, suka yarda da Aliyan nan. Wa kana yanzuru hu intizaran almutayaqini, dama Abu Talib yana intizarin Ali, intizari kamar yanzu muke ba muna intizarin Mahdi ba, muna da tabbacin zai bayyana. Dama Abu Talib yana intizarin samun Ali, intizarin mai yaƙini, inji sunna. A ina ga samu? Fa anin Imamu Ja'far Sadiq alaihi salam, mun zo gida daga Imamu Ja'far amin Ja'far Sadiq amin Allah ya tabbata gare ce inna Fatima binta Asad. Yanzu fa za mu ji bayani ne gaske. Wancan na'ama ne ko? Yawa, to na gana khassa, saboda haka ka daure kaka kasa ji. Yawa. Yace fa an Imamu Ja'far Sadiq alaihi salam kala, ya ce inna Fatima binta Asad rahimahullah. Fatima binta Asad amince Allah ya tabbata gare ta kasance ja'at ila Abi Talib, ta zo wajen Abi Talib rahimahumullah, haka yake cewa to alaihi masalamu, mu za mu ce jama'a ku yi haƙuri, mu zo mun shara ni dan fulani ko wani ya jaje maka da yawa aka ce ya haje ce ha ba ushe ma ko ba shi mini Allah ba, annabi jo annabi jo ba haka ne modibo daga ne. To insha Allah, to yi kenan, rahimahullah zai daga zai Abi Talib da ita sai da Fatima. Mu a wajen mu sun fi ƙarfin mu ce musu haka, amma tun da littafi ne muke karanta na sunna, bari mu ce rahimahumullah din. To Allah ta'ala ya masa rahama, amma muna cewa alaihi assalam ko tubashiruhu bi maulidin nabi, lokacin da aka haifa annabi, ita Fatima binta Asad, kamar yadda baiwar Abu Lahab ta je ta yi masa bishara an haifi manzon Allah ko, ya ce ya yanta ta, aka yanta Jumar, ba wai shi kadai bara nan mun yi magana ko Lailatul Qadari da Juma'a, kai wannan mutumin muna da magana a kansa, amma bari mu ƙyale asar da sun da na ga nan ma mun samu wata gabar da mun yi magana. To fa qala laha Abu Talib, da taje tace masa, kai wallahi Amina ta haifa dan da ban taba ganin kamar sa ba a kyau da haibobi da wasu abubuwa da muka gani wajen haihuwarsa. Fa qala laha Abu Talib, ya Abu Talib ya dariya sai ya ce mata, isbiri li sabatan atiki bi mithlihi illa nubuwa. Yace isbiri li sabatan, sabatan ay 30 sanatan. Yace dan jira shekara 30 zaki haifi irinsa, illan nubuwa, da annabta wannan ya fi shi. Haka Abu Talib ya gaya mata, shekara 30, isbiri li sabatan, sabatan tana nufin 30, kimin haƙuri nan da shekara 30. Tana ta munna tana kai kamar ta ce roƙa mana Allah mu ma Allah ya ba mu irinsa. To ya ƙetare lumfashinta, ya ce masa ya haƙuri, na ga ɗan nan ya burge ki ko? Ya ce nan da shekara 30 za ki haifi misalinsa, illan nubuwa, annabta ce kawai. Jama'a ina mai cewa Abu Talib ba mumini ba musulmi ba ne? Annabi ba yana matashi a lokacin, shekara 30 bai fara da'awa ba. Balantane ma haka kafir da ya ce za ki haifi irinsa illan nubuwa. Annabin ma lokacin ba kira shi da annabi ba, yan gida ne kawai suka sani. Ya aka ya za a yi wannan mutumin a ce masa kafiri ne? To shikenan, bari mu ƙara jin ma magana ta gaba. Yace illan nubuwa, ya ce asabata 30 sana, sabat ana nufin shekara 30 kenan. Wa kana baina rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa amirul mu'minin alaihi salam 30 sana. To kaji ruwaya ta gida, shekara 30 ne cicicin manzon Allah ya girmi Imamu na Ali da ita. Wa abin nan, wa qad sabarat Fatima binta Asad. Fatima binta Asad ko tace ta zauna tana zaman sabar. Sabar shine zaman intizarin nan, ko tana ta fatan Allah ka gaskata magana da mijina ya mun, ridwanullahi alaiha, ya Allah yarda Allah ta ɗauka ji ai radiyallahu anha je ko yawa ridwanullahi alaiha. To mu kuma ce salamullahi alaiha. Yawa wahiyal hanifiyatu dini, ita kuma daman mabiyar addinin Annabi Ibrahim ce, ita hanifiya ce. Ai muna da Tijaniya da Qadiriya ko da Jafariya, yawa su Malikiya, su ita hanifiya ce ta Annabi Ibrahim. Min abin nan ya ce take cewa man sabaqat abin nan man sa sabiqatil kuma har min sabiqatil mu'minati ila al-imani. Sannan tana daga cikin magabatan mu'mini a imani da fara da'awar annabi. A tunan Abu Talib ya mata da'awa, shi annabi ne kuma shi wannan irinsa ne, amma shi ba annabi ba ne. An lura imami ne shi. To shikenan, ta yake wa kana an haka ke wa kana kuma ya kasance an hajarar ma ibnaha Imam Ali. Lokacin hijira tare suka hijira da ɗanta Imam Ali alaihi salam ila Madina, zuwa Madina. Fa idza tuwfiyat, lokacin da ta rasu hunaka a can, kafan annabiyu, manzo Allah ya mata likafani sallallahu alaihi wa alihi wasallam bi qamisihi, da rigarsa. Wannan duk mun kawo da muka yi batun ko fatin da ne na dan manta. Wata wasada fi qabriha, kuma manzo Allah ya shiga cikin kabarinta yayi tawassuli fi qabriha lita aman, saboda ta samu nutsuwa ta aminta min dagdil qabri, daga kuncin kabari. Nan mai littafi lokacin da muka yi aya kama da ce da manzon Allah ya shiga cikin kabarin ya kwanta, sai ya haka da hannunsa, sai a kabarin ya ƙara buɗawa. An gama gina fa irin yadda aka saba kabari, an yanka ya a ciki. Manzon Allah ya kalle ta, ya dubi darajarta, ya dubi girmanta a wajensa, sai ya shiga cikin kabarin ya kwanta, sai irin kaɗan ka bokare jikin kaɗan nan ta wajen ka da kafa da ma buɗawa. Aka ce aka ce ba na so ya matse ta. Ashe kaga ina masu son sai sun ga mutum an saka shi a kabari da kyar da kyar a kukuta a danna mutum, a ana son ɗan tawassu'in nan. Shine har a Malikiya ma an kawo in mutum an sa shi a kabari ba aka ga ya ɗan rako-rako, ba ɗan jejjefa masa labina, hogga labina labina. Kaga ya kamata zo nono no ko an ce akwai malamin da ya taɓa ba da fatawa ke ɗura nono a kabari, an saka mutum sai a kawo nono kamar ƙwarya uku haka, sai amala ya ce ai na kaga wannan, ya ce na gani a Mudawwana an ce an saka mutum kabari a ɗan kare a sa masa labina, ya ce ya ɗauka labanun ne kawai. In an saka mutum kabari sai a kawo ƙwaryar nono kamar ɗaya, biyu ko uku a kwara a kansa. Kaga sai damu ko an samu damuwa. To shine to labina kenan. To amma manzo Allah maimakon ya sa labina ya kare sai da Fatima binta Asad, a'a shiga ya ma ya ƙara buɗe kabarin kuma ya buɗu ƙasa fa jama'a, kai jama'a. Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
To wannan mahaifiyar Imam Ali kenan, ya ce summa laqana hal iqrara bit tauhidi, sannan ya mata talqinin iqrari da tauhidi kadai ta ga Allah, wan nubuwa da annabta, wa wilayati ibnaha da wilayar ɗanta, cewa in an ce waye ubangijinki, nan ma da magana ta ce an ce miki waye ubangijinki kin sani, me ya addininki kin sani, waye annabinki kin sani, in aka ce waye imamin zamaninki ce ne masa ɗana. Na mazalla wa ali Muhammad, kamar shaharatin ruwaya, kamar yadda ruwayoyi suka shahara. Wannan mun gama da ruwayar sunna yanzu. A ƙarƙashin a ƙasa da ita sai aka mana ta Imamu, saboda a ƙarƙare waccan magana, saboda ni da aka wannan rikicin sun ce ƙila wa ƙala ɗin nan, a ƙarshe sai a ɗan ƙwala musu kulki. To mu ga da ƴan gidan suka ci, to za mu ƙwala musu kulki, to ku yi haƙuri mu ƙara ɗan ko wani daga nan gun, shi ma dai daga abin nan ɗin da ya shafi sunna ɗin ne, amma za mu bi shi saboda ƙara samun mu ƙara jin dai Ali ɗin nan ko don saboda mu san baiwa da Allah ta'ala ya yi mana ba ƙarama ba ce, falalar da Allah ta'ala ya yi mana ba ƙarama ba ce ba ta kasantuwa tare da amirul mu'minina. Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mana ƙaunarsu da soyayya cikakkiya. To shikenan, bari mu shiga wannan shi Irshadul Qulub ce na Dailami, Muhammad ibn Isma'il Dailami na sunna ne. To shine za mu shiga mu ji me ya kawo mana daga ƴaƴan annabi. Lokacin da aka yi Ashura mun ɗan duba wata magana tasa ta Ashura daga abin da ya shafi me ake ce musu sunna ko mun ji kuma Ashura su. To yanzu zai ambata mana wani abu daga cikin falala da girma na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Akwai inda ya ce zakara fihi tarafun fi fadailihi, wato amirul mu'minin kenan, amincin Allah ya tabbata gare. A cikin nan ya ambaci wani gefe na falalolin Imamuna Ali. Ina son dan ƙara haske in ba zan ba ku matsala masu riko-riko. To shikenan, yake cewa rawa an ibn Abbas qala sa'ala rajul Rasulullah sallallahu alaihi an amalin yadkhulu bihi aljanna. Wani mutum ya tambaye Ali ya ce ai manzo Allah ya ce masa wani aiki zan yi in ina yin sa wannan aikin zan je aljanna. Qala sallallahu alaihi wa sallam ya ce sallil makatuba, kai sallah rubutacciya, ma'ana sallar farilla kenan, kaga bai kana bula ba. Wa sammi shahar ramadana, ka abnance ramadana, gashi nan ya tawo jama'a. Wagtasil min aljanabati, kuma ka rinka yin wankan janaba. Wannan ma da asali za mu tafi a gurguje. Wa ahibba aliyan wa auladuhu, kaso Ali da yayansa. Wannan shine aikin tafiya aljanna inji annabi. Wa adkhilil janna min ayyi babin shi'ta, in dai ka mun wannan to in ka zo aljanna ba sai ka tambaye ba zaɓi wacce kake so ka shiga. Allah Allah Muhammad. Manzo Allah ya masa rantsuwa ce fa wallazi ba'athani bil haqqi law sallaita alfa aman, ina maka rantsuwa da wanda ya aiko ni da gaskiya, in za ka yi sallah shekara 1000, wa sumta alfa aman, kai shekara 1000 kana azumi baka taɓa sha ba, wa hajjata alfa aman, ka yi aikin haji na shekara 1000 baka taɓa fashi ba, ka gani ko abin nan wa gazauta alfa gazawa, ka je yaƙi 1000 so 1000 baka taɓa fashi ba, kuma wa ataqta alfa raqaba, ka yanta bayi 1000, wa qara'ata taura wal injila waz zabura wal qur'ana, ka haddace at-taura da zabura da injila da qur'ani. Alarama ko ina asadi sunna an ƙara kira man ruwa yanzu an tattaro da attaura da Linjila da zabura, an ce da qur'ani in ka haddace shi gaba ɗaya. Bari mu ji to in ba kai maulidi ba to bari mu ji kan mu annabi, kan mu je gaban annabi ko ya ce wa ataital wala qital anbiya kullihim, ka haɗu kuma a ce kayan zamani da dukkanin annabin da Allah ya aiko kuma ka taimaka masa. An lura? La ilaha illallah asada zinna wa abatta Allah ta'ala ma'a kulli nabiyyin alfa amin, kowane annabi ka zauna tare da shi shekara 1000 kana bautar Allah, kana a matsayin mabiyin wannan annabin. Waja hatta ma'ahum alfa gazwa, kai yaƙi tare da su, kowane annabi ka je yaƙi da shi sau 1000 ka taimaka masa. Wa hajjata ma'a kulli nabiyyin alfa hijjatin, kai aikin haji, wannan annabin shine amirul hajji na wannan shekara, shekaru 1000 ɗaya bayan ɗaya.
Thumma mutta wa lam yakun fi qalbika hubbu aliyin alayhi salam wa auladuhu, adkhalaka Allahu an-nara ma'a munafiqina.
Salawatu ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Magana ce ba ta wasa ba, yace duk in kai wannan abin amma walam yakun fi qalbika hubbu Ali, a zuciyarka baka ƙauna Ali alaihi salam wa auladahu da 'ya'yansa, adakalaka Allahu nara ma'al munafiqina, Allah zai saka ka a wuta tare da munafikai. Asadus Sunnah, kana ji ba hadda a Taura da Linjila da waye da Qur'anin naka da kace yafi Annabi Muhammad daraja, gashi akan Ali mahaddacin duk waɗannan mabiyin da annabawa shekaru dubunnai ayyuka duk wani abu da kake takama da yake shine sunna, to yayi sunnar amma ya sunna no zai tafi wuta. Saboda mene? Bai ƙauna kanan Annabi Muhammadin da kace Qur'anin ya bi. To annabi fa, idan akan Ali ne wannan abin ya faru, annabi fa, annabi fa. Wannan Allah ya raba mana wannan irin azzar din nasu. To warwaya har wala ba haka ne? A yawwa shikenan. Bayan annabi ya faɗi wannan ya ce ala, ku saurara jama'a, ku saurara jama'a, kuna ji? Wannan magana da muka faɗa yanzu din, annabi ma bayan ya yi ta sai da ya ce ala, ku saurara, falyuballighu shahidul ghaib, wanda yake nan ya gaya wanda bai zo nan ba. Na fita yanzu saura ku. Duk wanda ya yi wannan maganar ya gaya wanda bai ji ba, in ji annabi. Yanzu dukkanin ku kun zama a abin nan rusul rasulullah, dukkanin ku manzannin manzan Allah ne akan wannan maganar. Ya faɗa ala, ku saurara, faliballigu shahidu alga'ib, wanda ya zo ya sanar da wanda bai zo ba. Ya ce ƙauli, in ji annabi, magana ta fi Ali akan Ali ɗin nan, fa inni lam aqul fi Ali illa bi amri Jibril, ni kuma ban faɗi wannan magana ba da na faɗa akan Ali sai da umarnin Jibrilu alaihi salam. Wa Jibril la yakubirni illa anillah, shi kuma Jibrilu ba magana kowa yake kama ba sai ta Allah. To wannan magana ta Allah ce kenan, magana Allah ce. Idan aka ƙi ta fa an lalace. Yawwa. To sai ya ƙara cewa wa inna Jibril alaihi salam lam yattakhidh akan fid dunya illa Ali. Wannan ce ta jawo Jibril bai taɓa yadda ya ce ya kira wani da cewa ɗan uwana ba sai Ali, my brother. Ko baka lura ba, shi ya riƙe gam, ba akwai yawmul ukuwa ba, ba akwai alƙawari da ake kaka shiga Allah na bani ka taimaka mun. To Jibril shi yasa shi kai shi dai ya fi ƙarfin ya ce da annabi abokinsa. Yawwa, to sai ya riƙe Ali, ya ce Ali an ban dama ɗan uwana in ya zo ga annabi ce ake kace da ɗan uwana ina gaishe shi. An lura saboda abin da ya sani. To saboda haka Jibril bai taɓa rikan akan ba fi duniya, a nan duniya, illa Ali, sai Ali. Duk inda Ali yake suna tare da Jibril. Ala man sha'a falyatib wa man sha'a falyubghid. Annabi ya ce ku je ku faɗa, wanda ya ga dama ya karɓa, wanda ya ga dama ya fusata, ya tugunzuma, ya shushi, ya shi wannan ai ya saba wa sunna ai, duk wanda ya ga dama ya je yi, in ji annabi. An lura da wannan magana? To fa inna Allaha subhanahu wa ta'ala ittakaza ala nafsihi alla yakhrija mubghid Ali bin Abi Talib minan nari abadan. Shi kuma Allah ya ɗauka wa kansa ba zai taɓa fitar da maƙiyin Ali daga wuta ba, ba zai taɓa fitar da shi daga wuta ba har abada. Warwiya an Sadiq, an yi ruwaya har daga Imam Sadiq ya kuli yana cewa man ahabbana lillah, inji Imam Sadiq, wanda ya so mu dan Allah, wa ahabba muhibbana, ya so masoyin mu, la li garadin duniya yusibuha, ba dan wani bukatu na duniya da yake samu ba, minhu a gare shi. Ko ina waɗanda suke da iyayen gida mabiya Ali, saboda ubangidanka yana harkar islamiyya, almajirin malam Zakzaki ne, sai kai ma ka nuna kana tare da harkar islamiyya, dinda oga ita yake yi, bari mu yi. To bari ka ji sakamakon ilimi wannan aikin. Soyayyan masoyayyan Ahlul Baiti ana yi ne dan Allah. Soyayyan masoya Ahlul Baiti ana son su dan Allah, ba dan wani abu da kake samu a wajensa ba. In ya ga alamun kai Alhaji ta ai kana nuna ba ka san Zakzakin nan zai ce ba ruwan da kai. Saboda haka shi yasa gani duk ɗaki na mahotan Zakzaky ne. Wai taƙiyatan irin taƙiyar da ake cewa suna. Kwanaki aka kira wani mai rawani ne suke waya da wani jami'in tsaro babba a ƙasar nan, sai kuma sai jami'in tsaro ya tona masa asiri. Mai rawani ne yana cikin an lura wai suna waya da yake cewa ai ina tausayin yan shi'a. In ji fahimta mai rawani ne fa haka ma malam Zakzaky yana ganin sa, amma wanda suka yi waya da ya ce ina tausayin yan shi'a, ya ce haba haba wani yan shi'a baka ji to kai me ya ce ganin Allah ni business ne. An lura sai ya ce shi business ɗinsa kawai yake. An lura sai ya ce business ɗinsa kawai yake yi, shi ba ɗan shi'a ba ne, yana da rawani ba jama'a. Kun lura? To saboda haka sai a lura da wannan abun. In kana son masoya Ahlul Baiti sai kana son su dan Allah ba dan wani garar ba. Shi business ɗinsa kawai yake yi. Kila a harkar ne ke da wasu iyayen gida ko kuma akwai wanda yake so ya zama na kusa da su ne a ce awa ai kana son ganin wani kaga wane, to wannan matsayin kawai yake so kila ba hakikanin dan Allah ya ce a so su ba ko kuma dan wani makamancin haka. To sai mu lura da irin wannan abu. An lura sai ya ce wai ai shi to sai yan shi ake ji aka ce a haba a karma kallahu ga ka da rawani da a baya hada ce wannan rawani da a baya kai dai ka gan shi kawai. An lura business ɗinsa kawai yake. To Allah ya kiyaye mu da irin wannan mai irin wannan business ɗin banza ne ko warawa an saiwa shine muka kawo. To yake cewa a duniya yusibuha minhu a wajensa wa ada aduwana, haka kuma wanda ya ƙi maƙiyanmu lalihinna aw hanna kanat bainahu wa bainahu, haka kuma wanda yake gaba da maƙiyinmu ba dan wata kullalliya da take tsakaninsa da shi ba, a'a yana ƙinsa ne kawai dan yana ƙin Ahlul Baiti, to ba dan wata kullalliya da take tsakaninsu ba. Yake cewa to summa jaa yawmal qiyama, in ya zo ranar alqiyama wa alaihi min adh-dhunubi mithlu ramalin alid, kamar niƙaƙƙen rairayi. Ka san akwai ramlat wanda yake mai hasayat, mai tsakoyi, yashi irin na bulo, akwai na fizinsa mai luwai-luwai. To ko da zai da zunubin da ya kai laushin yashin filista na duk duniya, yashin gaba ɗaya a nike shi ya zama kamar na filista, kaga in ka dafo shi haka ƙwaya nawa ka ɗebo. To ya zo mana to masoyinmu dan Allah ba dan wani abu, masoyin masoyinmu ba dan Allah ba dan wani abu, maƙiyin maƙiyinmu ba dan suna da kullalliya tsakanin shi da shi ba, yana kinsa ne dan Allah. To in ya zo mana lahira ko da ya zo da zunubi da mithlu ramlil alij, yashi na siminti, rairayin filista, wa zabadul bahari, ya zo da kaman da zunubi kaman kumfa kogi na duk duniya, fa ghafara Allah ta'ala lahu, Allah ya masa gafara. Muhammad. To iyalan annabi ga munan da kaya niki-niki na zunubi, sai a taimaka a karɓe mu. Yawwa, ga munan da kaya niki-niki amma muna so. Yawwa, alhamdulillah. Wa anhu alayhi salam innahu ta'ala, har Allah madaukakin sarki ya ce zamina lil mu'minina dhimanan, Allah ya yi wa mu'minai lamini. Kala qultu, sai na ce masa wa ma huwa? Kala, ita ce me laminin da Allah ya wa mu'minai? Yace zamina lahum in aqarra lillahi bil rububiyya. Allah ya wa mumini laminin in dai ya yi imani, ya yi furci da Allah bin rububiyya, ce Allah ne ubangijinsa. Wali Muhammadu bin nubuwa, ya yarda annabi Muhammadu shine annabinsa. Wala Ali bil imama, ya yi ikirarin Ali imamansa ne. Ka gani ko? Ka gani har mahaifiyarsa ita ma sai da annabi ya ce za a tambaye ki akan waye imaman zamanin ki, sai ki ce masa ɗana. Kaga ƙarshe kenan ai ko kankat. To haka a to ya yadda Imam Ali imamansa ne, wa'adda maftar da alaihi, kuma ya sauke nauyin da yake kansa na sallolin wajibi, su azumi da zakka in ta kama shi, su aikin haji. Yace Allah ya masa damina lahu, ya masa lamanin an yi sukinahu fi jiwarihi, zai saka shi a jiwari na Allah. Ma'ana shi bai daga cikin wanda za a tuhuma ko an je lahira, yana jiwari, an ce kana cikin jiwari na. Yanzu misali an zo wani waje ne gate pass ake ba a shiga ko, sai wani babban babban ban Allah ya zo zai shiga, sai aka ce aka makalla da waye da waye, in ya shi kenan ta zaga an buɗe gagagaga. In aka lura bai wannan juwarin nasa ya ƙare, za a ce aka makalla ado ina ce a ai shi kenan, ok ga wani can Alhaji Ayuba yo shigo, shi ma aka rija shi ma shigo da ya ce wato shi kenan su ne muka zo tare da su, juwari na Allah kenan. Ka gani ko? To juwarin Allah shine baka ba tambaya ba mai gate pass, free gate zaka je ka samu aljanna. Qala qultu, ya ce sai na ce wallahi hadhihi alkarama allati la tashbuha Yace wannan karama ita ce wadda babu kamar ta karamatul adami, ba wata karama da ta kai karamomin yan adam irin wannan karamar da ta kai ta Amirul Mu'minina. To sun makala, sannan sai ce Abu Abdullah ce i'malu qalilan, kai a cikin wannan al'amari ku yi ƙaramin aiki. An lura? Yace abin nan tan amu kafira Ali kenan, yi kaɗan ka ga mai yawa sai ka so Ali. I'malu qalilan tan'amu kathiran, ku aikata kaɗan ku ga mai yawa sai a cikin soyayya Ali. Shi yasa muka ji wannan maulidin koya yake, ka dage za ka ga da yawa, da nan da can za ka ga da yawa. Kun lura? To saboda haka mu ma yanzu ka ɗan lokaci ne kaɗan muka ba da ai, duk da ga zafin rana yana ɗan damun jama'a, amma akwai inda nake mu kai mu saboda mu san ni'imar da Allah ya mana da yawan gaske. Kuma littafin nan mun ce na sunna ne, ka gani ko? Irshadul Qulubi ne Isma'ila Muhammad bin Isma'il ad-Dailami nasa ne. To shikenan, bari mu ƙara wata tambaya. Wa bi isnadihi, da isnadin wancan irin na baya daga Imam Rida Ali bin Musa an abihi an jaddihi an abaihi kala ya ce kala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi sallama hubbana Ahlul Baiti yukaffiru dhunuba. Soyayyen mu Ahlul Baiti yana kankare zunubai, wa yudha'iful hasanati, yana linka kyawawan aiki. Wallahu ta'ala la yatahammal an muhibbina Ahlul Bait ma alaihim min mazalimil ibadi illa man kana minhum ala israrin wa zulmin lil mu'minina. Imam Rida ya ce wallahi Allah madaukakin sarki ya tahammalu li muhibbina, yana karɓan gabara, yana tsayawa masoyan mu Ahlul Baiti, Ahlul Baiti ma alaihim, Allah yana ɗauke abin da yake kansu min mazalimil ibadi, na daga abin da suka yi na zaluntar bayi. An lura? Kaman wani abu ya haɗa ka da wani haka ya zamo ka ba shi matsala ko na makamancin haka, Allah ta'ala zai ɗauke ma wannan abin in kana son Ahlul Baiti, illa man kana minhu ala israrin, sai wanda yake yi na ganganci. Ka san yanzu ma ba ko wanda suke batun cewa cin dukiyar amawa wai ta halasta ba, in ka ci ka ci banza. To wannan ba almajiran Imam Ali ba ne ba. Wanda abin zai faru bisa kuskure bai sani ba ya zalunce shi, ko ya ci masa bashi ya kasa samun yadda zai biya shi kuma yana so ya biya, kuma ka rasa yadda zaka, kuma abin yana damun ka a zuciyarka da gaske, to Allah ya ɗauke ma wannan. Amma idan da mutum yana wa ya'kuluna turasa ko akalan lamma ko yawwa suna cin yaki haram yaki halas, ko wani ma haram din yake kira, to ba wannan ake magana ba. Mutum ya zo yana wai shi saboda ya fahimci mazhabin Ahlul Bait sai ya zama dan hanya, ya zama dan damfara. Kai musu magana ce ai mu Imam Ali ya tsaya mana, ai ka tsaya ce, ya tsaya tsaya ma, ai kana rasa imani to baka tare da alayi, ka tsaya ce ai ba tare kake da Ali ba, saboda haka bai tsaya ba. To kaji ta yanda yake yi ya tsaya mana. Warwaya ana Hassan bin Ali alayhi salam alwala yake cewa an rawaito daga Hassan ibn Ali yake cewa ko zalunta mumini ita ma a can tana cikin wannan matsalar da ba a yafiya. Bin Ali bin Abi kala ya ce kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah tsira da aminci Allah ya tabbata a gare shi yake cewa alzimu muwaddatana Ahlul Baiti, ku lizumci soyayyar mu Ahlul Baiti. Ka gani ko? Fa innahu mallaki Allah yawmal qiyama, duk wanda ya haɗu da Allah ranar kiyama, wa huwa abin nan yawaddina ko yuwaddina, duk wanda ya haɗu da Allah gobe kiyama yana ƙaunar mu, da kalal jannata bi shafa'atina, to zai shiga aljanna da ceton mu. Wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda kuma raina yake hannun ikonsa, la yanfa'u abdan amaluhu illa bi ma'rifati haqqana. Imanin bawa ba zai amfanar da shi ba sai ya san haƙƙin mu akan sa Ahlul Baiti. Wannan magana ba ta wasa ba ce jama'a, muna yi ne don mu mu gode wa Allah. Wanda kuma bai sani ba in ya ji, in ya ga dama ya jib, in ya ga dama ya bugib, yawwa. Amma mu mun fita mun je manzo Allah ya ce ala faliballighu shahidu minkum al-ghaib. To ita ce ta sa muke wannan maganar, ba tunƙaho ba, ba kuma gwada wai muna ko mun san wani abu da wani mutum bai sani, duk sun sani su ma an lura. To da yake zan mana tsallake, akwai wasu tambayoyi nan gun da ranar Imam Ali na makon alimiki a ce kwana 7 za mu zo mu taɓa mu tashi, mu zo mu taɓa mu tashi, mu jerawa Imam Ali kwana 7.
Mun yi alƙawarin kuma kullum abin da za mu kawo na daban ne. To lokacin mu yayi mana ƙanƙanta, saboda haka wannan ma akwai abubuwa dole na ɗauka zai yi mu faɗe su duka, amma ba zai yi mu bari in mana tsallake in na karanta mana wannan sai mu tafi ƙila ziyara mu haƙura ko wata rana a haɗu. Warwaya ko warawa Abu Zarri radiyallahu anhu kala, Aba Zarri ya yi riwaya, Allah ta'ala ya yarda da shi, ya ce ra'aitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama qad daraba katafa Ali. Wata nan na ga manzon Allah tsira da amincin Allah ya tabbata a gare shi yana irin mutum za ka gaya magana kana dukan ka faɗa sa biye da da hannunsa, wa kala ya ce ya Ali, ya Ali, man ahabbana fa huwa al-arabi. Mai ƙaunar mu shine balarabe. Da zan yi magana farfada? Yawwa. Man ahabbana, Allahumma salli ala Muhammad. Man ahabbana fa huwa al-arabi wa man abghadana fa huwa al-alaju. Makiyin mu shi adduna, masoyin mu shine balarabe. To jama'a ga Laraba na in ji annabi. Kila wani wannan magana ta bashi mamaki. Ka san irin wannan babban magana wata rana Imamu Baqir ne, kamar Imamu Kazim ne, na dan manta ɗaya daga cikin ayyuma din na taɓa irin wannan magana. Wani in yaje abin da na kawo zai iya tuna waye gaban wani mutum, sai ya ce da shi wai inda gaske ne abin da kake faɗa, wannan akwai zanen zaki a inda suke magana. Ya ce wannan zanen ya zama zaki, ya sako, ya ce ya cinye shi, shi ɗin wai ya cinye ni, kamar ni ba zan ce ya cinye ni saboda, amma bari in gaya muku daidai ko. Ya ce inda gaske ne abin da kake faɗa, wannan zanen zakin ya zama zakin gaske ya zo ya cinye ni. Haka ka ce, suka ce jama'a kuna ji, suka ce eh. Ya ce to kai ka ji. Ya ga ya ce amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu, ya zama zaki, sai me ya rage? Ya lankwame abin sa ya koma ya zama zane. Ya zama zane, zane ya cinye shi. Aka cirko cirko, yanzu ya za a yi? Yanzu ya za a yi? Ce a to shi ya jawo kansa. Wani ma ya taɓa zuwa, shi Imam Hassan ma ina jin yawa, shi ma ya zo da matarsa. In abin da ake faɗa da gaske ne na ku Ahlul Baiti, ta zama mijin in zama mata yanzu. Haka ka ce jama'a kuna ji fa? Ce eh. To shikenan, kibta da bismillah sai gashi ya dawo mata, ita ta koma miji. Yanzu ya za a ce ai shikenan, ai an gama, ka tafi gida yanzu. Ita ce da saki yanzu, ba kai ba, yanzu ita ce miji, karɓi goyon. Ya karɓi abin sa ya goya, sai fara goya ce haka kai mana kuka a nan, ku tafi gida. Malam kama mataka ku tafi gida. Ita mata jayayya da iyalan annabi kenan. To wani yana nan kila duk abin da ake faɗa ya ce ƙarya ne. To gashi nan manzon Allah ne ya ce masoyin mu shine balarabe, maƙiyin mu shi a ɗan duna, shine duna. Ka gani ko? To shikenan, sai ke cewa a fashi'atuna ahlul buyuti, masoyan mu ahlul baiti, ahlul buyuti su ne ahlul buyut. An lura? Ba ana cewa ahlul baiti ba. Masoyanmu shine balarabe, maƙiyinmu shi a ɗan duna kowaye. Sannan kuma masoyanmu su a ahlul buyut. Ana ce ahlul baiti guda ɗaya ko? Nan ku duk ahlul baiti ne. In ji wa? In ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Nan duk ahlul baiti ne ku. Saboda haka kawai kai ahlul baiti ne malam. Yawwa. Ko baka lura ba, in ji annabi. Ya gani ko? Sai ya ce kuma me? Abin nan, wal ma'adinu, kuma su ne ma'adini na Allah, wa sharaf, ma'adinu wa sharaf, kuma su ne ma'adini, kuma su ne ɗaukaka. Wa ma kana mauliduhu sahihan wa ma ala millati Ibrahim, su ne wa'anda haihuwarsa ta zama tsarkakakkiya. Masoyanmu, duk wanda kaga yana ƙin mu mai ƙazama haihuwa ne. Wa ma ala millati Ibrahim, duk masoyanmu dama can yana biyayya tabarkin annabi Ibrahim ne. A walaƙi.